Alarma akwai magana. Na farko, yau albishir ne nake so in yi wa al'umma muminai baki ɗaya. Wato dangane da wannan matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya sa na samu na peace ambassador, wato ambassador na zaman lafiya. Kafin ofis ya ci gaba da aiki gadan-gadan, ya kamata in yi wa mabiya Alkur'ani albishir dangane da wannan gata da Allah ya sa kuka samu akan wannan matsayin. Wato kowane mutum bi iznillahi ta'ala sai ya amfana da wannan matsayi na ambasada na zaman lafiya. Wannan abun sai ya ci amfanin shi in Allah ya yarda, domin akwai tsare-tsare da muke da shi a ƙarƙashin wannan ofis. In Allah ya yarda, zai zama duk inda mumini yake, to sai ya mallaki katin shaida na zaman lafiya, wanda duk inda ya shiga komi ake yi, in ka gwada wannan katin, to kana da mutunci, kana da daraja, kana da kima, kawai wucewa za ka yi. An san cewa kai mutum ne kawai mai buƙatar zaman lafiya a rayuwa. Sannan kuma ko da wani taro ya kama za a yi shi a stadium ko a Abuja ko a Kano ko duk wata jiha da za a yi wannan taron, to duk inda ka je kawai kana gwada wannan katin shaida na zaman lafiya, wucewa za ka yi, ba wani bincike a kanka, saboda an san kai mutum ne kawai mai son zaman lafiya. Kuma ko da za a samu bara gurbi na wani ma'aikaci, kila ko ɗan sanda ne ko soja, tunda ba a rasa bara gurbi a ko ina, haka kawai baka yi komai ba ya kama ka. To in ya kama ka, matuƙar kana da wannan shaida na zaman lafiya, katin shaida zaman lafiya, to kawai abin da ya rage, daga ofis ɗina za a kira commissioner of police na wannan jihai, a gaya mashi cewa akwai mutumin mu, ga abin da ya faru da shi, saboda haka a bincika. Matukar haka kawai ba komi ba wani laifi kai ba, to kawai za a sake ka kai tafiyarka. Sannan kuma mun san cewa dama mabiyin Alkur'ani ba inda zai je a haɗa kai a yi wani laifi da shi. In ma kaga wanda ya karya cewa mabiyin Qur'ani ne yayi laifi, ya je aka yi wani laifi da shi, to ƙarya yake da ya ce yana bin Qur'anin dama. Kenan wani gata ne na musamman bi iznillahi ta'ala wanda zai samu al'umma, domin duk abin da ya faru da kai, idan kana da wannan katin shaida na zaman lafiya, kawai in ka aika da ka tura da shi, to daga ofis ɗina za a bincika a kwamfuta, kawai za a ga sunanka cewa ai wannan wane wane ne, ga hoton shi, ga komai, menene ya faru da shi. Saboda haka daga nan za a ɗauki matakin cewa kawai ko mene ne, matuƙar kai ɗin ba wani laifi kai ba. Abin da muke gaya maka shine ba mu ɗaure maka gindi ne ka je kai laifi ba, saboda mu dama abin da aka san mu da shi menene? Zaman lafiya. Matsayin da aka san ba mu kuma na zaman lafiya ne. To ya zama duk inda za a yi wani laifi baka ciki. Ina fata an gane. Saboda haka abubuwan da ke gabanmu, a ce ma wani ne haka kawai zai zo ya kuntata maka kawai wai dalilin kana bin Qur'ani, to kawai abin da ya rage ka ba mu labari. Da ka gaya mana zaka ga yadda za a yi da shi a hukumance. Kawai kai dai ka sa ido, ba dai ka gaya mana ba kana bin Alkur'ani, kawai suka takura muku haka kawai, to ba mu labari kawai. In ka ba mu labari zaka ga yadda za a yi da shi a hukumance. Kuma ba wai ana magana sai wanda yake Najeriya kaɗai zai ci amfanin wannan abu ba, ko da a waje kake akwai ƙa'idoji, sai dai ƙa'idojin za su sha bamban da wanda ya zama ɗan nan Najeriya, shi kuma can shi ma ƙa'idojin shi daban. Za ka iya mallaka wannan katin, ya zama duk inda za ka je kawai kai an san kawai kana daga cikin waɗanda suke sha'awar zaman lafiya. Ina fata an gane. Zai zama dukkan jihohin da ke Najeriya, jiha 36 ɗinnan da Abuja, zai zama ina da wakili akan wannan ɓangare na zaman lafiya. Ina fata an gane. Kuma dukkan local government da ke akwai a Najeriya kaf, local government 774, to zai zama akwai wakilinmu wanda yake sha'awar zaman lafiya, wanda shi a wannan ɓangaren zai riƙa lura da wannan harka ta zaman lafiya. Don haka duk inda mumini yake, to ya kwana cikin farin ciki. Irin abubuwan da aka yi ma muminai da ba gaira ba dalili, bi iznillahi ta'ala za mu yi amfani da wannan matsayin da aka bamu mu shafe tarihin wannan abun bi iznillahi ta'ala. Yawwa, sakayya ta tabbata. Sannan abu ne yanzu wanda dalilin wannan tafsirul Qur'ani bil Qur'an muna tafiyar da aikin a hankali a hankali, amma ana kammala tafsirul Qur'ani bil Qur'an aka yi sauka, to nan ne kuma za a sare ma aikin sanda in Allah da ku dai zauna cikin shiri. Nasarori akan tafiya Alqur'ani, wallahi ba ku ga komi ba tukunna. Yawa, ba a bamu matsayin komi ba ma mun tashi mun yi aiki ƙarƙashin yaɗa tafiya Alqur'ani, ina ga a ce ga wani matsayi an bamu. Saboda haka za mu yi amfani da wannan daman mu gina tafiya ta Alkur'ani, yanda ko da bayan mun mutu mun tafi lahira, mun san akwai wani yanci da muka samar ma musulmi masu bin Alkur'ani.
Ina fata an gane. Kuma muna wa Allah godiya cewa ba mu muka nemi wannan matsayi ba, Allah ne ya zaɓe mu ya sa mu a wannan matsayin.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba dan cewa ma za mu yi aiki ne dan Alƙur'ani ya samu gata ba. A wannan aikin da muke yanzu, ni me zan yi da aikin ofis?
Haka yake.
Me zan je in zan na yi?
Wannan shi ne babban ofis ne.
Wannan shine babba, amma mun san cewa za mu yi amfani da wannan daman bi iznillahi ta'ala mu yi wa tafiya Alƙur'ani gata, saboda dama Allah yana amfani da wasu al'umma ya taimaki wasu al'umma.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abun da ke gaban mu, insha Allahu ta'ala, muminai ba su fara ganin komi ba, kamar an yi bismillah ne za a yi.